Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas wannan bidiyon na kisan Sarkin Gobir ya yi matuƙar tashan min da hankali, haka zalika kuma duk wanda ya kalli bidiyon sai ya yi matuƙar tashan masa da hankali, duba da irin yadda suka yi mai kisan gilla. Kamar yadda bayan sun kashe shi suka binne gawarsa ba tare da sallah ba, wanda a yanzu haka sun hana gawar tasa. Kamar yadda a yanzu haka ɗan gidan Sarkin Gobir ya bayyana cewa bayan sun kashe shi suka haƙa rami suka binne shi, amma sun sa mai likkafani. A yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakken rahoton a dangane da lamarin kisan Sarkin Gobir ɗin da kuma bidiyon da aka bayyana an kashe Sarkin Gobir ɗin. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kan wannan kisan da aka yi wa Sarkin Gobir, wanda a yanzu haka manyan malamai da kuma mutanen gari sun yi Allah wadai da kisan da aka yi wa Sarkin Gobir. Domin kuwa idan ba za ka manta ba, a bidiyon farko da aka saki an yi mai jini da majina, wanda za ka ga rigarsa gaba ɗaya jini ne a jiki bayan dukan da 'yan ta'adda suka yi mai. Hakan ne sa a yanzu haka suka kashe shi, wanda suka bayyana cewa ba za su ba da gawar tasa ba, inda a yanzu haka an gabatar da sallar babu gawa a gaban limami. Ga dai cikakken rahoton, ka saurara ka ji yadda kisan ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wannan haka wannan magana take, domin wanda ya je ya iske gawan Sarkin Gobir jiya da la'asar aka harbe shi.
Kamar su waɗannan da suka ba da umarnin kila a kai kuɗin fansa sun sa wata yarjejeniya ne na in an cimma wannan lokaci ko an kasa cimma lokacin da suke buƙata hakan za ta faru?
To, na baro Legas na je Sokoto don in ji yadda abubuwan suke, don har mun shirya mu yan uwan shi jinin shi mu haɗa kuɗin nan, sai aka ce muna gwamnati ta ce za ta bayar da kuɗin nan tun shekaran jiya ban da jiya. Aka yi ta wannan jarogama, sai jiya ake gaya mini an bayar da kuɗin nan. Aka nace to su da suka haɗa kuɗin nan, su tunda suna magana da bandits ɗin nan, su ɗauki kuɗin nan su kai ma waɗannan barayi a sako muna babanmu. To haka aka yi ta wannan jarogama har yau. Jiya da daddare sai wani ya kira ni daga Shinkafi ya ce min, Honorable Shu'aibu, an kai kuɗin nan na fansa da aka ce? Na ce a'a, suna nan dai hannun gwamnati har yanzu, amma muna sa ran za a kai su ga yau. Sai ce to in ba a kai kuɗin nan ba kar a kai. Na ce to me ke faruwa dan madami? Ya ce min gaskiya akwai matsala. Na ce wace matsala akwai? Sai ya ce mini zai sake kira na. To sai yanzu bayan mun yi sallah azahar yanzu nan sai na ga miss call nashi, sai na kira shi. Na ce dan madami me ke faruwa? Ya ce min ranka ya daɗe, in an kai kuɗin nan na fansa da baburan da aka ce? Ni ce a'a, a yaran mu dai sun tafi Sokoto, an ce za a hannanta musu abubuwan nan don a je a kai, amma dai ban san abin da ake ciki ba. Sai ya ce min to gaskiya akwai matsala. Na ce matsalar me? Ya ce akwai dai matsala. Na ce ka faɗa min ko menene dan madami. Ya ce gaskiya mutanen nan sun kashe Sarkin Gobir.
Kamar to su menene suka buƙata takamaimai?
Eh, daga ƙarshe an kai matsaya da su za a ba da miliyan 60. Cikin miliyan ɗin nan 60 a sai musu babura guda biyar. Ni shi abin da ake gaya mini.
Kuna zargin wasu ne na da hannu a cikin lamarin?
Ai ko me a gaskiyar abin ya riga ya faru. Kuma muna da wasu maganganu waɗanda ba magana ba ce ta rediyo ko ta waya.
Magana ce wadda take dunkule. Su barayin ai sun yi magana da wani kanan mu, sun gaya mai wasu maganganu. In Allah ya so za ku ji daga bakin shi abin da suka yi da shi. Kuma abin da suka yi da shi ɗin nan, ai duka maganganun da muke da su ai recording. So mu dai wannan abu da aka yi muna, an ci zarafin mu, an ci mutuncin mu, an wulaƙanta mu.
Kamar kai da ɗansa, ya kuka ji dangane da wannan hali da ake ciki?
Ai abin da muka ji ba abin ne mai daɗi ba, ko wanda ba ɗan uwan sarki ba, duk wanda a faɗin duniyar nan, ai mun ga abubuwan da jama'a suke ta yi na nuna ɓacin ransu akan abubuwan da suke faruwa. Allah da yake a hakan hakimin, za mu haɗu a wurin shi, wanda da ya zalunci wani zai fidda haƙƙi a kan shi. Allah zai warware komai kuma zai yi ma kowa kyakkyawan hukuncin abin da ya yi.
To labarin da muke samu yau da safe, na tashi sai na ga miss call na mutane guda biyu, da sarkin kudun Sokoto da wani ɗan madamin Shinkafi. Sai na fara kiran sarkin kudu. Na ce na ga miss call naka. Ya ce eh, na kira ka ne in confirm gare ka, an ce sarki ya rasu. Na ce a ba ni da wannan labari, amma bari in confirming. Sai kuma na kira lambar ɗan madami bayan na hito sallah azhar. Na ce ɗan madami, na ga miss call naka. Ya ce eh, na kira baka ɗauka ba. Na ce eh, wayan tana nesa gare ni, amma yanzu na ga miss call naka. Ya ce kuɗin nan na fansa da an ce za a kai, kun kai su? Na ce a ba mu kai kuɗi ba, ga su nan dai babur guda ake jira a sayi, don sun ce sai an ba su babur biyar da waɗannan kuɗi. To an samu guda huɗu, guda ɗaya an ce sai an zo ko Zaria ko ina ake samun shi, don babu shi a Sokoto. Ya ce to kar ku kai kuɗin nan, akwai matsala. Na ce akwai matsala kamar me? Ya ce gaskiya kar ku kai kuɗin nan. Na ce to ko menene ɗan madami, ka gaya mini, tunda ai mu babu wanda ya kai ga sarki gare mu.
Gaskiya ne.
Ya ce to gaskiya kar ku kai kuɗin nan, saboda jiya waɗanda aka sa su shiga tsakani ɗin nan an sa sun je a dabar Halilu Sububu. Ya ba da wani mutum an je a ga mutanen nan don a yi magana da su cewa ga abin nan za a kawo na babura ɗin nan da kuɗi. To wanda ya aika ɗin ya ce ya zo, gaskiya ya iske ga sarki ya mutu, da Allah ya mai wafati. Ya dawo ya gaya ma shi wanda shi magaji ya aika, magajin Shinkafi. Sai ya ce to bari in je in kai ma magajin Shinkafi waya don ya yi maka confirming na wannan. Ya kai ma magajin Shinkafi waya, muka gaisa, ya ce to honorable, na kasa kiran ka ne in gaya ma ko in gaya ma sauran ɗiyan nan abin da ake ciki. Na ce to ɗan madami ya gaya min ya ce an ce sarki ya rasu. Ya ce eh, haka ne, wanda suka aika ya je ya iske sarki a kwance ya rasu bayan la'asar. Ya ce wannan labari tabbatacce ne? Magaji ce eh, haka wanda ya aika, tunda ya je har wurin.
Kuma ya gan shi.
Eh, ya gan shi. Nace to a ina ne gawar shi take? Ya ce gawar shi tana nan cikin wani daji a Kubuta, kusa ga abin nan Gundumi.
A nan Sokoto?
Eh, a Kubuta, a hukumar mulkin Goronyo ce. Ita iyaka tsakanin Isa da Goronyo, nan kan hanyar Gundumi zuwa Sokoto. To ya zo ya gaya ma magajin Shinkafi wannan, shi kuma magaji ya tabbatar min da wannan. Sai na kira babban ɗan shi sarki ɗin, Janjuna, nace mai Janjuna ga labarin da nake samu, amma ka kira magaji. Sai yanzu muka ƙara waya da shi, ya ce mai ya kira magaji, magaji ya tabbatar mai gaskiya Allah ya yi ma sarki rasuwa.
To ya zuwa yanzu dai ba a kai ga zuwa ɗauko shi ba kenan.
Ai to ba gawa tana hannunsu ba, ai akwai ɗan shi guda Kabiru wanda suke tare. Yanzu shi muke son yanda wannan labarin da muka ji, yanda shi in ba su kashe Kabirun ba, shi yanda za a kuɓutar da Kabirun, sannan kuma shi in wannan labarin ya tabbata yanda za a ɗauko gawan shi in za su iya bayarwa.
To a bayanin ka, wato kamar ma kafin samun wannan labari har kun tanadi kuɗin fansa, babur ɗaya kawai ake jira.
Ai a kashi biyu muka yi, da muka ga gwamnati ta shiriritar da abin ta ƙi kulawa. To ni na je na bar Lagos ranar Litinin, na zo Sokoto.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari cikakken rahoton nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda ta kasance, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun yi Allah wadai da yadda aka yi wannan sarkin Gobir ɗin kisan gillan nan ba tare da gwamnati ta shiga lamarin ba. A yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan Allah ya ji kansa, kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa, kuma Allah ya tona asirin waɗanda suka aikata wannan lamarin.
Wanda a yanzu haka masallatai da yawa sun yi addu'a, haka zalika wasu masallatan su ma sun gudanar da sallar jana'izar su ga Sarkin Gobir ɗin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a kan lamarin? Muna fatan Allah ya ji ƙansa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.